Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shuraihu Usman inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata a karatun Amriya Hatsabibiyar Aljana. To, Zahra ce bakin windo tana kallon yanayin garin mai cike da ban sha'awa. Ta nutsu tana tunanin rayuwa tun bayan abin da ya faru ita da Amriya, Alƙur'ani ne da salloli da azkar kaɗai suke iya kwantar mata da hankali. A halin yanzu ta mayar da hankalinta kacokan kan addini, har makarantar dare take zuwa duk weekend. Sabuwar rayuwar da ta ƙirƙirar wa kanta kenan. Karatun da take zuwa ya ba ta damar ɗan sakewa da rayuwa ba kamar baya ba, sai dai ta kasa manta ita ce silar rushewar soyayyar oganta. Ta ci gaba da zuwa wajen aiki kuma ita ce shaidar halin da Mr. Ammar yake ciki. Mutumin da ya kasance a kullum cikin raha da kazar-kazar, amma yanzu ya canza, ya daina mayar da hankali a aiki, ya daina murmushi, ya daina dariya, magana ma ya daina idan ba ta zama dole ba. Haka kayan jikinsa sai yanda ya so yake zuwa da su, duk ma'aikatansa sun damu da halin da yake, kuma duk wannan a ganinta ita ce sila. Kamal yana iya ƙoƙarinsa ganin ya nuna mata ba laifinta ba ne, amma ta kasa kawar da muryar da ke nuna mata laifinta ne. Tun ranar da Kamal ya bata wannan wayar bai daina kiranta ba yana jin yadda take. Da farko ƙananan saƙonni yake tura mata da kawai na tambayar ya jiki ne. Amma wata rana zuwa ƙarfe 1n dare kusan tana bacci ta ji sautin shigowar saƙo a wayar. "Bacci kike?" Sai da ta karanta saƙon sau ba adadi, farat ɗaya kuma ta ji ta daina jin baccin, sai da ta jira na kamar mintuna 10 kafin ta tura masa da amsa. Ba ta son ya yi tunanin ko daman tana jiran saƙon nasa ne, duk da kuma hakan ne. "A'a, not yet," ta mayar masa da amsa a taƙaice. 5 minutes, 10 minutes bai turo wani saƙon ba har ta fara tunanin ko don ba ta mayar masa da amsa da sauri ba ne. Sautin ƙarar kiran waya ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Ko da ta ga sunansa a jiki gabanta ya faɗi. A zuciyarta ta ce, "Wayyo Allahna, muryata a wannan lokacin, kar fa ya tsorata." Sai da ta yi ta haɗa yawu sau ba adadi kafin ta ɗauki kiran. Tana mai gyaran murya, idan ba haka ba zai ɗauka da ƙato yake magana a cewarta. Sallama ta yi ya amsa sannan ya ce, "Fatan dai ban takura maki ba." "A'a, babu abin da nake yi," ta ba shi amsa. Ba ta san ya za ta siffanta alaƙar da ke tsakaninsu ba, tana son ta san shi sosai, tana jin kullum tana ƙara kusanci da shi. Lokaci ɗaya kuma tana jin tsoro, ba ta da wani ƙwararan experience a wannan fannin. Ƙarancin yadda da kai gare ta ya hana ta gaskata abin da zuciyarta ke raya mata. A tunaninta wani mutum za ta iya burgewa, babu wani abu mai muhimmanci a tattare da ita. Wataƙil ko Kamal da ke ɗan kula ta yana turo mata da saƙonni, tausayinta ne kawai yake ji. Ita ma tana son jin abin da sauran mutane ke ji, amma tana tsoron abin da zai biyo baya. "Hello, are you there?" Ya tambaye ta. Ta ɓace a cikin tunani, muryarsa ce ta yi nasarar dawowa da ita. "Bacci kike ji? Idan kina so zan iya bari sai da safe ma yi maganar." Ba ta son ya katse kiran. "A'a, ba na jin bacci," ta faɗa a taƙaice. "Ok, gobe kin zo wajen aiki ko?" "Eh." Ammar ya ce min kuna da seminar a Madawa. In kin shirya da ai kin shirya da kyau ko? Ya ce min kwana 2 ne za mu yi a can, har na faɗa wa iyayena sun amince. Ah, ok, good. Ni ma can zan je. Idan kina so za mu iya yin tafiyar tare. Kar ki damu da ɗan uwana, motar mu za ta kasance a bayan motar shi ne. Ƙanwar mu ma Afnan tare za mu je.
Za su iya tafiya tare, kuma ina tunanin akwai abokanan aiki da su ma za su je. Eh, akwai Hajiya Hassana da mijinta, Ibrahim da kuma Sarat. Hajiya Hassana da mijinta suna da motarsu, ɗan uwana kuma zai iya ɗaukar Ibrahim. Afnan da Sarat, ni da ke kuma sai mu je a motata. A ranta ta ce, me yasa yake son dole sai sun yi tafiyar nan tare? Idan hakan zai takura miki, babu damuwa, Zahra, amma ba cizon ki zan yi ba, ya faɗa a hankali. Ji ta yi tamkar yana kusa da ita ya yi mata raɗa ne a kunne, wani kaɗawa hanjinta suka yi, ya kamata ta kawo ƙarshen abun nan tun kan a yi nisa. Ba za ta yadda ta sa ranta abin da ba shi yake nufi da ita ba. A'a, babu takura, amma na fi son tafiyar da Sarat domin akwai ayyukan da za mu ƙarasa kafin mu isa can. Bai ba ta amsa ba, amma tana jin sautin numfashinsa. A ransa ta ce wataƙil ta yarfa shi ne. Da ta samu wani uzurin ba wannan ba, domin ta san ya gane kawai ta ƙirƙiri hakan ne don kar ta yi tafiyar da shi. Ok, sai mun haɗu a Madawar kenan, ya faɗa cikin sanyin murya. Ok, Allah ya kai mu. Katse wayar ya yi ba tare da ta ƙarasa magana ba. A ranta ta ce, da gaske kenan hakan ya yi masa zafi? Eh, gara hakan da ta je ta wahala. Duk da ta ce hakan, sai ga shi ta kasa komawa bacci, ta kasa daina tunanin yadda za ta yi idan ta haɗu da shi gobe. Ba za ta iya sanar da shi gaskiyar dalilin da ya sa ba ta son yana shige mata ba. Zai ɗauke ta a matsayin mahaukaciya, kuma wataƙil ya yi mata wulaƙanci idan tana kauce masa. Irin haka ba za ta faru ba. Saukowa ta yi daga bisa gado lokacin da ta ji sautin tafiyar Mama cikin korido. Idan ba ta yi sauri ba za ta iya yin latti. An yi sa'a ma har ta shirya jakar tafiyarta tun jiya. Abayoyi ne da ta siyo da daɗewa kaɗai za ta da su, ta yi niyyar canza saka kayanta masu rufe jiki domin kare kanta daga maza da kuma aljanu. Sarat sai da ta kusan faɗuwa lokacin da ta ga abayoyin, a cewarta Zahra har yanzu matashiya ce, ya kamata ta ci moriyar matasantakarta. Wannan shigar ta ajiye ta zuwa gaba, sai dai abin da Sarat ba ta sani ba, mutuwa ba ta sanarwa kuma babu ruwanta da yaro, babba ko tsoho. Da jin za a yi wannan tafiyar, Sarat sai da ta ɗan yi shopping na dogayen riguna masu kyau da shauran kayan kwalliya. Zahra fitowa ta yi daga wanka sannan ta shirya, ko da ta fito daga ɗakinta da jakarta, Mama ta tari gabanta. Ki kula sosai Zahra, kar ki kuskura ki cire layan nan daga hannunki, ko da za ki ganin wata matsala ki yi gaggawar kirana. Na yarda da ke, shi ya sa na bar ki ki yi wannan tafiyar, kin san da hakan ko? Kar ki damu Mama, zan kula sosai. Ok, Allah ya tsare, ku dawo lafiya. Amin ya Rabbi, sai na dawo Mama. Sai da Mama ta raka ta har bakin hanya ta shiga ɗan sahu sannan ta dawo. Sarat ce ta turo mata message kan cewa tana bakin kamfani. Abin da ya baiwa Zahra mamaki kenan ganin ga komai sai Sarat ta zo latti. Amsa mata ta yi da ga ta nan isowa nan da mintuna, amma ba ita ta iso ba sai bayan rabin awa. Domin lokacin kowanne mutum ya fito neman na abinci. Ko da ta isa har motocin sun zo, nan ta hangi Mr. Ammar, Sarat, Hajiya Hassana da kuma mijinta. Sai dai babu alamun Kamal, amma motarsa na nan. Da sauri ta biya mai ɗan sahu ta fiddo jakarta, ko da Sarat ta sinƙayo ta, ta tunkari inda take. Haba Zahra, me za ki da wannan ƙaramar jakar? Ciki kika sa duk kayanki? Ni ƙananan akwatina biyu na zo da su, ba wanda ya san me zai faru a can. Kwana 2 kawai za mu yi a can Sarat, kuma aiki ne zai kai mu. Me kike ganin, ke kike ganin haka, amma ni holewa zan je. Oya mu je, shauran har sun iso. Bin bayanta Zahra ta yi tana gaishe da wanda ta gamu da su. Ƙoƙarin kiranki nake yanzu, Mr. Ammar ya ce wa Zahra. Tunda kin zo, za mu iya tafiya, ku shiga nan. Ibrahim, kai da Sarat za ku shiga motata, Hajiya Hassana da mijinta za ta tafi, shi kuma Kamal zai biyo bayanmu shi da Afnan. Zahra ta so tambayar Sarat inda Kamal yake, amma ba ta samu damar hakan ba. Ko da suka shiga motar, Mr. Ammar ya yi mata key, motar su Hajiya Hassana Na bayan tasu, Ibrahim na gaba shi da Kamal, Zahra da Sarat kuwa na baya suna ta hira, ko in ce Sarat na ta zuba. Zahra na sauraron ta ba tare da ta ce ƙala ba. Amma ko da Sarat ta ce mata hankalin Mr. Ammar take son jawowa kanta, lokacin ne Zahra ta yi magana. Yana da budurwa, ya kamata ki daina yin hakan. Ji wata magana, ke da kanki kika ce ina burge shi, kuma ma doguwar rigar da ya bani har yanzu tana nan. Ban san wani wasan kwaikwayon yake yi ba, amma na tabbata yana buƙatar na ɗan tunzura shi. Zahra a ranta ta ce, wannan ma aikin Amriya ne, bata san me yasa ta yi hakan ba, amma dole ita za ta gyara kuskuren. Ban san me yasa na faɗa miki hakan ba, amma ba na tunanin Mr. Ammar yana jin wani abu a kanki. Zahra ta faɗa mata cikin raɗa don kar su Ammar su ji ta. To me yasa zai mini kyautar wannan tsadaddiyar rigar? Dakata Zahra, ban san me kike nufi ba, amma ba zan saurare ki ba. Ina son yin soyayya ta gaske da shi, don haka babu abin da za ki faɗa mini, ki sani. Kuskus ɗin me kuke yi ne haka, 'yan mata? Cewar Ibrahim da sigar wasa. A'a, ba komai, mun ɗai ƙaƙo mu kai ne, cewar Sarat. A, na gani, kar dai a manta aiki ne zai kai mu. Eh mun sani, Sarat ta sake faɗa. Duk wannan lokacin Mr. Ammar bai ce ko ƙala ba, da alamu yana cikin yanayin da ya shiga ne kwanan nan, kuma Zahra ba ta daina tunanin abin da ya faru da budurwar shi ba, kuma idan Sarat ta shigo cikin labarin, wani hargitsi za ta sake haifarwa. Ke Zahra! Zahra ta ji ana girgiza ta cikin bacci, sai da ta ɗauki lokaci kafin ta farka daga baccin da take. Bata ma san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba, Sarat ce a kanta tana ƙoƙarin tashinta. Ki tashi, mun kusa ƙarasawa. Mene? Zahra ta faɗa cikin yanayin bacci. Tashi ta yi daga jikin Sarat tana murza idanunta don ta gani da kyau. Gyara gyalenta ta yi tana ƙoƙarin dawo da natsuwarta. Zahra, sai ka ce kasa, cewar Ibrahim. Kin san kira nawa na yi miki don ki tashi, amma kamar wacce ta yi doguwar suma. In ji dai kin samu yin mafarki mai daɗi. Murmushi kawai Zahra ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. A lokacin Mr. Ammar yana faka motar a bakin wani hostel. Kyakkyawan wuri ne sosai da ya ɗauki hankalin Zahra ta yadda ba ta jin duk wani sauti da ke kewaye da ita. Kyan wurin ya sa ta ji tana son ɗaukar hoto, da sauri ta fiddo wayar da Kamal ya ara mata ta shiga ɗaukar wurin hotuna da bidiyo. Wow, Zahra, a ina kika samu wannan wayar? Mu gani? Cewar Sarah tare da warce wayar daga hannun Zahra. Sai dai cikin rashin sa'a wayar ta faɗi ƙasa, gaban Zahra ne ya faɗi, da sauri ta duƙa ta ɗauko wayar, sai dai wayar duk ta kwankwatse. Wayyo Allah, I'm very sorry Zahra, wallahi ba da gangan na yi ba. Wayar tana aiki duk da faɗuwar da ta yi, sai dai Zahra ba ta san ya za ta yi wajen biyan mai wayar ba, ko albashinta na shekara guda ba zai isa ba. I'm very sorry, don Allah Zahra, in ga wayar, Sarah ta faɗa. Amma Zahra ba ta ba ta amsa ba, ta yi gaba ba tare da ta ce komai ba, ta yi alƙawarin kula da wannan wayar. Me zai ce game da ita kenan? Su Hajiya Hassana suka ƙaraso daidai lokacin Mr. Ammar ya yi wani waje, sai gashi ya dawo bayan wasu mintuna. Ya faɗa musu ma'aikatan hotel ɗin za su zo su gwada wa kowa ɗakin da zai zauna. Zahra ta yi tunanin za su jira Kamal ne, amma Mr. Ammar bai ce komai ba, don haka suka wuce domin hutawa. Zahra santin kyawun wurin kawai take. Zuwanta na farko kenan irin wannan kyakkyawan wuri, haka ma Sarah tana surutunta game da kyan wurin. Ko da suka ƙarasa ɗakin da aka ba su, Sarah ta yi tsalle bisa gado. Wow! Wurin nan ba ƙaramin kyau gare shi ba, da har ya fara sa ina jin wani yanayi. Yi tunani a ce ni matar Mr. Ammar ce, ba buƙatar sai na aiki, zan kasance kullum a maƙale da shi, zan zama tauraruwa a ƙasar nan. Ba tare da Zahra ta tanka ta ba, ta ci gaba, kina ɗage min kai ne saboda na fashe miki waya. Na ce miki ki yi haƙuri, to me kuma kike so? Bar zancen Sarat, Zahra ta faɗa a sanyaye. Wa ya baki wayar? Ba irin wacce za ki iya siya da kuɗinki ba ce, ki ce wa wanda ya siya miki da ya gyara miki ko ya sauya miki. Zahra ba ta ma san dalilin da ya sa take sauraron duk wannan shirmen da Sarat take faɗa ba. Bathroom ta shiga ta yi wanka.
Sun samu kamar hutun awa 2 kafin Mr. Ammar ya kira su domin su yi summarizing abin da za su yi gobe. A wani private room suka haɗu, kowa ya zo banda Kamal da ƙanwarsu. Mr. Ammar ya fara magana, ya yi musu bayanin abin da yake son yi da wanda su za su yi. Meeting ɗin sai da ya kwashi kusan awa 3 kafin su ƙare. Bayan nan aka kawo musu abinci da abin sha. Zahra ta mayar da hankali a kan abin da aka zuba mata. Lokacin da aka buɗe ƙofa ta yi tunanin ko ma'aikatan hotel ɗin ne, amma ƙatuwar muryar Kamal ta sa ta gane ba ma'aikatan ba ne, shi ne da kanshi a bayanta shi da Afnan. Afnan sai da ta zagaye tebul ɗin ta gaishe da kowa kafin ta zauna kusa da ɗan uwanta, shi kuwa Kamal kusa da Zahra ya zauna, alhali tebul ɗin babba ne kuma akwai wuraren zama. Zahra ba ta yi gangancin ɗago kai ba. Mintsinan Zahra Sarah ta yi a ƙafa sannan ta raɗa mata a kunne. Ina jin ƙanshin turarensa har nan, haɗaɗɗen guy ne, na so in gwada da shi inda ba miskili ba ne. Let me eat please, Zahra ta ce mata. Ai sai ki ta yi, Sarah ta faɗa tare da jan ɗan guntun tsaki. Hira a wurin ta ɓarke har Mr. Ammar da yake a kame sai gashi yana ɗan ƙoƙarin magana da Sadat, ita kuwa abin da take so kenan, sai kuma Zahra da ta mayar da hankali kan plate ɗinta, ko in ce ta yi kamar hankalinta na ga plate, alhali duk a takure take ganin Kamal na kusa da ita, da shi ma ba magana yake ba sai sauraro. Zuwa wani ɗan lokaci Zahra ta ji ƙafarsa ta haɗe da nata, ɗan zabura ta yi tare da ba shi haƙuri domin ta yi tunanin ko ba da gangan ya yi ba. Bai ce komai ba ya shiga zuba wa kanshi abinci. Lokacin da ya shafi hannunta domin ya ɗauki gishiri, nan ta gane ɗazun ma da gangan ya yi. Abunsa fa ya fara yawa, Zahra har ta fara da na sanin sakar masa fuska, yana tunanin ita irin 'yan matan nan ne, sai yanzu take jin haushin amsar wayar shi da taimakonta da ya yi. Ta tabbatar tun ranar da ta kwana gidan shi yake tunanin ita yarinya ce mai sauƙi kuma zai iya samun damar ko me yake so da ita. Dole ma ta taka masa birki tun kan yayi nisa. Please, za mu iya yin magana? Zahra ta tambaye shi ba tare da ta bari sauran sun jiyo ta ba. Da mamaki ya kalle ta kafin ya amince, tashi ta yi daga kujerar ta tare da neman uzuri ga shauran. Fita ta yi waje tana jiran shi, bayan wasu 'yan mintuna shi ma ya fito. Nufar wani lambu da ke cikin hotel ɗin ta yi, yana biye da ita a baya kafin su ƙaraso cikin lambu. Zahra ta tattara duk wani kuzarinta, amma ko da ya kasance daga ita sai shi sai duk kuzarin ya ɓace. Shi kuwa kallonta yake da ɗan guntun murmushinsa. Zahra kuwa takaici ne na rashin tattaro kalaman da za ta yi amfani da su wajen bayyana masa abin da take ji. Yanke shawarar ta fara da mai muhimmanci ta yi, ta ciro fasasshiyar wayar shi ta miƙo masa. Na kayar da ita ba da gangan ba, amma zan biya ka. Ina son ka faɗa min nawa ne screen ɗinta yake. Zan yi iya ƙoƙari na ganin na gyara maka ita. Kallon wayan yayi kafin ya kalle ta. Kin samu wata sabuwar wayar ne? Ya tambaye ta ba tare da ya karɓi wayar ba. No, but I don't need your help anymore. Ina jin kana tunanin ni yarinya ce mai sauƙi wacce za ka iya yin yadda kake so da ita. A shekaru ka girme mini, amma ba hakan ya nuna za ka iya juya ni ba ta sauƙi. Idan saboda na kwana a gidanka ne kuma ka taimaka min shi yasa kake min haka, to ka sani ba don na so hakan ta faru ba. Abin da ya faru a daren nan babu inda zan je ne da ya wuce wajenka, kuma ma zai iya yiwuwa ba ka yarda da labarin da na baka ba game da Amriya. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Amriya Hatsabibiyar Aljana na marubuci Malik Al-Ashtar, wanda ni Shariff Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta za ku iya a yi mana subscribe a channel namu na Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.